Yaya aka yi ministocin Nijar suka fi shugaban ƙasar kuɗi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Al'ummar jamhuriyar Nijar na ci gaba da muhawara cikin mamaki game da irin tarin kadarorin da wasu ministocin ƙasar suka mallaka. Rahoton kotu na shekara-shekara ya nuna cewa wasu ministoci a ƙasar sun mallaki dukiya da ta kama daga mafi yawa saifa biliyan 7 zuwa mafi ƙarancin saifa miliyan 100 daidai. Kotun dai ta bayyana dukiyar da shugaban ƙasa da ministoci da gwamnatinsa da 'yan majalisar dokoki da shugabannin hukumomi da sauransu suka ayyana cewa sun mallaka a shekara ta 2022. 'Yan Nijar da dama sun cika da mamaki ganin yadda wani ministan ƙasar ba tare da wasu harkokin kasuwanci da suka bayyana a zahiri ba ya mallaki irin wannan maƙudan kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Mafi jan hankali a rahoton 2022 na dukiyar da jami'an gwamnati suka mallaka kamar yadda aka wallafa shi ne yadda ministoci da dama suka fi shugaba Muhammadu Bazoum dukiya. Rahoton da BBC ta fitar dai ya nuna cewa rahoton ya ce dukiyar shugaba Muhammadu Bazoum a shekara ta 2022 sefa miliyan 55 ne, sefa miliyan 5 da sefa 555,427,727, kwatankwacin naira miliyan 553 a kasuwar canji, inda ya samu ƙari a kan abin da ya mallaka bara wancan, wato shekara ta 2021, wanda kuɗin nasa ya kai sefa 40 miliyan 413,804.88, kimanin naira miliyan 413. Ana zargin ministoci da manyan jami'an gwamnatin Nijar da cin hanci. Shugaba Muhammadu Bazoum da kansa ya ce manyan jami'an kimanin 40 ne a gwamnatinsa ta tuhuma tun bayan hawansa kan karagar mulki a shekara ta 2021. Haka zalika kotu ta yanke wa wani tsohon ministan sadarwa Zadawawa hukuncin ɗauri a gidan yari bayan ta same shi da laifin karkatar da kuɗaɗen kamfanin Sopamin. Kotun dai ita ce ta sa ido a kan kashe kuɗaɗen gwamnati a jamhuriyar Nijar. Shugaban kotun sa ido kan yadda ake kashe kuɗin gwamnati, Profesa Narif Oumarou, lokacin da yake gabatarwa da shugaba Muhammadu Bazoum rahoto na 2021, ya ce kotun dai ita ce ke sa ido a kan kashe kuɗaɗen gwamnatin jamhuriyar Nijar. Doka ce ta tilastawa duk wani jami'in gwamnati da muƙaminsa ya kai ya bayyana dukiyar da yake da ita kafin hawa kan wani muƙami. Kuma dole jami'in ya riƙa sabunta bayanai duk shekara akan dukiyar matuƙar yana kan muƙamin. Abin da ke baiwa al'ummar damar sanin irin abubuwan da ke ƙaruwa a dukiyar jami'an gwamnati. A cewar Maïkoul Zodi, shugaban wata ƙungiyar sa ido a Nijar, siyasar ƙasar ce ta zama tamkar wani kasuwanci, inda ya yi zargin cewa 'yan siyasar na azurta kansu da kansu da kuɗaɗen al'umma, ko in ce kuɗaɗen talakawa. Wannan kenan. Kiran a yi bincike masu gwagwarmaya. Maïkoul Zodi ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, daga cikin siyasar ne suka samu waɗannan kuɗaɗe tun da.
Su ba 'yan kasuwa ba ne, kuma ba su gaji kuɗi daga ko'ina ba. Tsirarun mutane ne masu kuɗi, amma talakawa su ma fa suna fama da wahalhalu na rashin kuɗi da rashin abinci, inji ɗan gwagwarmayar. Ita ma ƙungiyar FSCN ta yi zargin cewa wasu jami'an gwamnati da karkatar da dukiyar ƙasa, abin da ya sanya su tara irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Shugaban ƙungiyar Alhaji Idi Abdu ya ce bai yi mamaki ba ganin yadda Nijar ke ci gaba da talaucewa. Ya yi iƙirarin cewa da ka ga kasafin kuɗi nasu ba za ka iya yin wata tambaya ba, sai ka ga cewa ai dole mu shiga halin talauci tunda kuɗin akwai inda suke tafiya. Inda suke tafiya. To wannan kenan. Al'ummar Nijar na ci gaba da kokawa da irin wannan rahoto da suka samu. Sun ce abubuwa da dama suna ci gaba da faruwa na rashin ci gaba a ƙasar. 'Yan Nijar da yawa ne ke nanata buƙatar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jamhuriyar Nijar HALCIA ta gaggauta shiga cikin lamarin domin bincike kan 'yan siyasar da jami'an gwamnatin ƙasar. Sai dai wani jigo a ƙungiyar matasan jam'iyyar PNDS Tarayya ya ce zarge-zargen da wasu ke yi cewa ta hanyar karkatar da dukiyar ƙasa da cin hanci da rashawa jami'an gwamnatin suka tara irin waɗannan kuɗaɗe rashin adalci ne. A cewarsa ba gaskiya ba ne, in ji jami'i ko ministan gwamnati da ya mallaki dukiya ta haramtacciyar hanya kawai ya same ta. Sahanin Muhammadu ya ce son rai ne kawai wasu ke faɗa game da ministocin jami'ai mulki, a cewarsu kawai na son ɓatawa waɗansu suna ne. Sahanin Muhammadu ya ce ba zai iya cewa babu cin hanci a tsakanin jami'an gwamnatin ƙasar ba, don kuwa matsala ce da ake fama da ita ko'ina a duniya. Shugaban ƙasa tun lokacin da ya kama mulki kokawa yake wajen yaƙar irin waɗannan matsaloli, inji shi. Rahoton kotun kula da kashe kuɗaɗen gwamnati dai ya bayyana cewa akwai wasu jami'an gwamnati da ke kan mulki waɗanda sun yarda sun bayyana kadarorinsu, kuma an same su da kuɗin da ya huce ƙa'ida. Wannan kenan, kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba.